أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar a 11 ga watan Ramadan, watan tara na shekarar Musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Fabrairu, watan biyu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke kawo muku a headquarter ta 'yan uwa musulmi da take na Abuja, ƙungiyar FOMWAN, a daidai wannan lokaci na watan Ramadan. Masu bibiya, in ba ku manta ba, jiya mun fara karatu a Suratu Fatir, a farkon Suratu Fatir. Inda muka je Suratu Fatir, ashe sura ce makiya. Don haka tana da wannan siffofi da wa'annan abubuwa na karantarwa wanda surori na Makka suke karantarsuwa. Babban al'amari shine tauhidi, kan gaba shine kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da bauta, da sanin cewa shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke ƙaga halitta ba tare da kwaikwayon wani ba, da tabbatar da manzanci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ma sauran annabawa baki ɗaya. A wannan sura jiya mun tsaya aya ta 6. A wannan ayoyin na 6 mun ji dai Allah maɗaukakin sarki shi ya yi halitta ba tare da kwaikwayo ba, shi ne wanda ya sanya mala'iku suka zama manzanni zuwa ga bayan shi, manzannin Allah da annabawa, da kuma wasu ayyuka da Allah maɗaukakin sarki yake son su mala'ikun su yi, kamar da muka ba da misali irin halaka mutanen Annabi Lutu da mutanen Annabi Nuhu da halaka Adawa da Samudawa da sauran aikace-aikace waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku su yi a matsayin manzannin shi. To za mu ci gaba aya ta 7 da ikon Allah, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa allazina kafaru lahum azabun shadid. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki ya ce allazina kafaru lahum azabun shadid wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waɗanda suka yi imani, waɗanda suka kafirce, suka fanɗare ma Allah madaukakin sarki da bauta, shine wanda ya halitta su, shine wanda ya ƙaga halittar su, shine wanda ke ba su al'amura na more rayuwa da abinci da azurta su da ruwan sama, ruwan saman nan kuma su ke dalilin su sai rayuwa ta ƙasa ta dawo bayan ƙasa ta kasance matatta. Waɗanda suka kafirce ma duk waɗannan ni'imomi na Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce lahum azabun shadid. Lalle azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbatar musu. Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa azaba mai tsanani. Ka san ko lalle ba ƙaramin tsanani take da shi ba. Wallazina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Su kuma waɗanda suka bi suka wa Allah biyayya, waɗanda suka wa Allah da'a, waɗanda suka wa Allah godiya akan ni'imar da ya musu, Allah ya ce wallazina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, to lahum maghfirah, suna da wata irin gafara daga Allah Maɗaukakin sarki. Duk laifin da suka yi, Allah zai gafarta musu. Ba nan ta tsaya ba kawai, wa ajrun, sannan Allah ya bi musu da lada mai girma, kabirun mai girma. Allahu akbar. Kun ga sakamako na waɗanda suka yi aiki, wanda suka yi aiki suna da gafara daga Allah da kuma me? Da sakamako. Wanda irin sakamako Allah ce babba. Allah da kanshi ya kira shi babban sakamako. Ba irin wai yaro ba ne idan ya gani wata ƙaramar dabba, ila zai iya ganin ma mage, baban shi ko mahaifiyar shi ta mai sai ce wallahi wata irin babbar dabba ce. Aka ce ma kabbarahul kabir fa huwa kabir. Duk abin da babba ya girmama to lalle babba ne. Muna jin wannan? To don haka waɗanda suka yi aiki nagari lalle suna da gafara da lada mai girma. Kun ga dama shine karanta suwa ta Alƙur'ani. Idan aka faɗi wannan ɓangare, wannan ɓangare sai a faɗa. Shine balas na Alƙur'ani. An kai magana ta 'yan aljanna, sai a yi magana ta wuta. Alƙur'ani baya tafiya gefe guda ƙememe. Kun ga nan ma a cikin aya guda Allah ya kawo abin nan, allazina kafaru lahum azabun shadid. Mun ji abin nan nasu. To wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Na'am. Ni ba karatu ka. Bismillah.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allaha yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha' fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat inna Allaha alimun bima yasna'un. Allah madaukakin sarki yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aya, afa man zuyyina lahu su'u amali, shin wanda aka ƙawata ma mummunan aikin shi, fara'ahu hasanan, yaga aiki ne mai kyau. Shine can a wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa wai hasabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna zaton wai su sun yi aikin ƙwarai. Kun ga wannan iyakar bacewa. Wato laifi yana da bambanci, ya zama mutum ya yi laifi ya san laifi ne, wala Allah wannan kuskuren da ya yi zai zama ya san bisa ga kuskure yake, zai yi ya zama ya koma ma Allah da neman gafara, ya nomi Allah gafara. Haka ne? To amma shi wannan shi gane kai ma abin da yake yana akan daidai. Kaga wannan yana cikin ad-dalalul ba'id, banna mai nisan gaske. Waton ko ga jahilci aka ce akwai aljahil al'adi, jahili wanda normal jahili, akwai kuma jahilin murakkab, jahili wanda ya ƙari akan wancan jahili. Wanda ne jahili normal jahili shine wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Kaga wala Allah zai je ya nemi ilimi. To amma babu jahili murakkabi irin wanda Wanda ya zama bai sani ba kuma bai san bai sani ba, bai sani ba, bai san bai sani ba. To shi wannan ma ƙari bai sani ba, sannan kuma shi gani ya kai ma abin da yake yi, wannan mummunan aikin da yake yi, gani yake akan gaskiya yake. Shine Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amali, shin kana ganin wanda aka ƙawata ma kyakkyawa abin nan mummunan aikin shi, ya fara'ahu hasana, ya gan shi mai kyau, kai kana ganin wannan an kawo wannan istifham, ana ce al istifhamul inkari. Suka ce wannan istifham ne a ansa shi an shafe ta saboda wata hikima ta shari'a. Afa man zuyyina lahu shaytanu, ai shaydan shi ya ƙawata mashi aikin shi, hatta ra'ahu hasana, har ya gane shi mai kyawu. To kana haɗa shi da wanda shine ansa da wanda ya zama shi kuma yake akan daidai, misali shine kaddarawa, ko akan wanda yake shari'a, ko akan wanda yake akan mai aiki mai kyawu. Shine Allah ya ce fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah yana waton batar da wanda ya so, ya shiryar da wanda ya so. Wannan mashi'a ce ta Ubangiji. Wannan alqada'ul kauni ne, al'amari ne na Allah madaukakin sarki, al'amari ne na Ubangiji. Fara'ahu inna Allah yudillu man yasha, fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah shi ya so haka, kuma yana da hikima ga tafiyar da al'amarin shi. Allah madaukakin sarki yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ake ce ma tasliya, kwantar mashi da hankali. Allah ya ce fala tazhaba nafsuka alaihim hasarat, ko kusa kada ka bari rayuwarka tafi haka nan, ka ɓata rayuwarka, ka ɓata lokacinka, ka yi ta jin haushi, ka yi ta jin ciwo saboda wai wane bai musulunta ba ko wane bai shirya ba. Innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Baka shiryar da wanda ka so, Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Muna ji ko? Don haka wannan baƙin ciki da kake ji ya Rasulullah, kada ka bari ya ɓata maka lokaci, kada ka bari wannan baƙin ciki ya hana maka yin wasu abubuwa da ya kamata ka yi, ka je ka ci gaba da abubuwanka. Inna Allah alimun bima yasna'un. Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Allah masani ne ga abin da mutane suke aikatawa, da wanda ya musulunta, da wanda ya kafirci, da wanda ya me, duka Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Na'am.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullah, ya mai karatu ko mai sauraren karatu, ka sani wallahu allazi arsala riyaha. Allah madaukakin sarki shine wanda ya aiko iska, shine da ya aiko da iska. Aka ce a cikin Alkur'ani in ka gani ar-riyah, jam'u riyah, to iska. Amma to duk inda ka gani mufradi na iska, to ka sani iska ne na azaba. Ka je ka duba wannan cikin Alkur'ani, zaka ga wannan misalai da yawa. Wannan iska da Allah ya aiko, fatusiru sahaban, sai ta tunkuɗa giragizai da ƙarfin wannan iska. Wannan tun kafin 'yan science su sani, ƙarni 15 da suka wuce, Alƙur'ani ya sanar da mu wannan. Wannan iska idan ta tunkuɗa waton a giragizai, fasuqnahu, Allah ya ce sai mu iza shi Mu tura wannan giragizan tare da ruwa ila baladin mayyitin, zuwa ga gari wanda ya zama matacce, wanda da can babu ni'ima, wanda babu ruwa, ƙasa ta bushe, duk tsire da yake nan ya bushe, ko shuka aka yi ba za ta fito ba. Me zai faru? Allah ce fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu rayar da al-ardha, ƙasa, ba'da mautiha, bayan ta mutu. Me mutuwar ta? Shine a can ta zama busassa, idan aka shuka ba za ta fito ba, rayuwa ma za ta yi wahala a wurin, yanzu kamar irin ƙasar Sahara. To amma wadda aka wa ruwa, Allah ya ce mu ke yin wannan. Kaga wannan ɗaya daga cikin ni'imomi ne na Allah Maɗaukakin sarki, ko da mutane za su ji su san cewa Allah shi ke yi, shi ke halittawa, shi ke rayawa, bayan ya halitta ya raya, sannan kuma shi ke ni'imtawa. Ashe wanda ke wannan aiki bai cancanci halitta shi, bai cancanci abauta mashi shi kaɗai ba? Na'am.
من كان يريد العزة فإن العزة لله جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Allah madaukakin sarki yake cewa har wa yau mu sani, man kana yuridul izza, duk wanda ke son girma da ɗaukaka da buwaya, to ya sani fa inna lillahi al-izzatu jami'a. Girma da buwaya cikakke da samun arziki mai yalwa, don haka na Allah ne maɗaukakin sarki. In na Allah ne kenan, inda wa zaka neme shi? Wajen mai shi. Saboda ai faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu bai iya ba da shi. To Allah ya gaya mana shi yake da shi. Ba in kana son ɗaukaka to ka je wajen Allah, in kana son buwaya ka je wajen Allah. Impliedly Allah yana nuna mana cewa ina masu neman girma, neman mukami na siyasa, neman sarauta, neman ciniki wajen wasu bokaye, wajen wasu masu sihiri, cewa su suke badawa. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Don haka Allah ke badawa. Jama'a, ashe kenan in zaka nemi abu ka je wajen mai shi, idan ka je wajen wanda bai da shi ya zama da ufa talib wal matlub, da wanda ake nema da wanda ake nema, mai nema din dukkan su masu rauni ne. Shine abin da Bahaushe ke ce ma wai faduwar guzuma, uwa kwance uba ya kwance. To in dai har kana nema girma na duniya da na lahira, to ka neme shi wajen mai shi, shine Allah madaukakin sarki. Ilaihi yas'adul kalimut tayyib. Magana ta ƙwarai, kalmomi na ƙwarai na zikiri da addu'a da tilawa ta alqur'ani da tasbihi, subhanallahi wa bihamdi, duk dai wani abu da kasancewa kalmomi ne na ƙwarai, kai har da kalma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa magana ta abin nan alkalimatu tayyiba sadaqa. Kalima ta ƙwarai, ba ka riƙa ga samu mutane magana ba, ko ita matsayin sadaka take. To amma waɗanda suke gaban su shine karatu alqur'ani, zikiri. Zikirin nan kamar da muka ambata nau'uka ne daban-daban, akwai subhanallah, akwai walhamdulillah, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tamla'ul mizan aw tamla'an ma bainas samawati wal ard. La ilaha illallah, abdal zikr la ilaha illallah. To duka waɗannan su ne alkalimut tayyib. Ilaihi yas'ad, suna hauhawa daga ƙasa wajen masu faɗarsu, abin nan banu Adam, Managartan bayi na Allah Maɗaukakin sarki, daga nan su haura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da su wannan alkalimu tayyib da me kuma wal amal salih yarfa'u, aiki nagari na ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ɗaukaka shi. Aiki na ƙwarai Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaukaka shi ya je sama. To su kuma wallazina yamkuruna, waɗannan da suke yin makirci, suke faɗar maganganu waɗanda ba su da kyau, makirci tun daga giba da annamimanci da cutatar, yamkuruna sayi'at, suke kitsa wani mummunan aiki, lahum azabun shadid. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna da azaba mai raɗaɗi, azaba mai tsanani, azaba mai tsanani. Wa makru ulaika huwa yabur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce makircin waɗancan mujirmai ya ɓaci, ya lalace, don haka baya kai ko ina. Waton ƙaiƙayi kuma ma masheƙiya. A ƙarshe Allah zai ikon shi, Allah zai alantakar shi, zai nuna uluhiyya tashi, ta nuna cewa lallai cewa kamar da Bahaushe ke cewa wai a gaskiya a ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Za a ga ta taso, ta taso kamar abin nan, amma a ina fa zahabu wa amma zabadu fa zahabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nas fa yamkusu fil ard. Gaskiya ita ke yin fure ta yi ‘ya'ya ta girgije hasununa. Wannan magana ce generally jama'a. Duk wani makirci da ka sani, duk wani makirci da ake kullawa da wani munafuci, wallahi a ƙarshe jama'a, ƙarshen shi lalacewa zai yi. Kaga duk abubuwan da abin nan makirci da America ke kullawa, take kulla ma ƙasashen muminai, ƙasashen musulmi. Ka duba abin da ta kulla aka kada abin nan Afghanistan, aka zo Iraki ko da aka shirya mata makirci aka ce suna da nukiliya. Kamar nukiliya ɗin nan su America ba su da shi. Ka ji zalunci, wai su wane da wane sun cincinci su abin nan su ya zama suna da mulkin nukiliya, amma ƙasa kaza da kaza waɗanda ba waɗannan ba ba za su yi ba. Aka zo bayan an gama da Iraki, aka zo ga abin nan Syria. An zo ga Syria aka ƙulla mata munafuci, aka zo ga Sudan aka fatattaka ta. To yanzu kun gani Iran ce gabansu jama'a, Iran ce gabansu. Don haka Iran ɗin nan ko ita suna cewa ta yi makaman nukiliya. Muna mamakin musulmi, mutane musulmi, duk yadda Iraniyawa, ƙasar Iran take a ƙasa ta Shi'a, ta fi mu dubu, ta fi soyuwa gare mu so dubu ba mu san iyaka ba bisa ga ƙasa wadda yake ta Yahudawa. Amma wasu ba su da fiƙihu. Sai ga wasu suna wata magana ta isgili wadda kamar ma sun fi goyon bayan Amerika fiye da abin nan ƙasar Iran. Yanzu kai tsaye za ka iya ce ma Iraniyawa kafirai? Ba kafirai ba ne. Ka je ka gani Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa a kansu, ‘yan Shi'a. To su waɗannan kafirai ne, Allah ya gaya muna tun daga suratul Baqara, tun daga suratul Fatiha ake gaya muna. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin har ƙarshen suratul Birabbin Nas. Sannan a koda yaushe shari'a ana duba a khaffu dararaini, mafi ƙarƙancin cuta. Idan cuta wannan ta zo, waccan ta zo, wacce ce ta fi sauƙi, ana duba ta a ga wadda ta fi sauƙi a hau. Jama'a, lokacin da Rumawa waɗanda su suna da addini na Christianity, Suka ci nasara akan ƙasar Farisa, ƙasar Iran kenan, wanda a wancan lokaci ƙasar Iran, Farisa, suna akan addinin bautar wuta. Sai musulmi suka yi farin ciki akan ƙasa mai addini wanda alal aƙalla addinin su, kun gane, alal aƙalla ya fi sauƙi bisa ga addinin masu bautar wuta. Duk da cewa su ma kafirai ne fa, ashe ko cikin kafirai jama'a hawa hawa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Allahu akbar. Yanzu har kiristoci ne fa suka ci galaba akan masu bautar wuta. Muminai Allah da kanshi ya faɗa suka yi murna da me? Da cin nasara su akan waɗanda ba su da addini. To yanzu jama'a, yanzu waɗannan musulmi ne, yanzu ba za mu yi addu'a ba da farin ciki su ci nasara akan waɗanda suke kafirai? Wannan ba ƙaramar rashin basira ne ba da rashin fiƙihu na addini. Wasu abin da abu su gane ba, ƙasar Saudiya da kuke gani, wadda ita ce ƙiblatul Islam, lallai ga musulmi ahalus sunna babu ƙasa wadda yake alfahari da ita irin Saudiya. Abinda muke nufi sha'ab na Saudiya, al'umma ta Saudiya. Amma in kana magana masu mulki na Saudiya, to kada ka ɗauka wai addinin suke tsintsa ko addini ya dame su. Suna yin addini yadda siyasar su ta basu. Kamar da kasan yanzu suna shiri da Amerika, suna shiri da Ingila, don nan ne suke ganin siyasar su za ta ci. Don haka sannan ba su shiri da Iraniyawa saboda mi? Saboda suna ganin wannan bai dace da siyasar su ba. Kuma in yanzu aka yi wuji-wuji dawo suka ga akwai maslaha da tafiya da Iran, sai su shirya da Iran. Don haka siyasa ta diplomasiya ta ƙasashe, ta shugabannin ƙasashe, ba siyasa ce ta addini ba. In ma ka ɗauke ta siyasa ta addini ce, to ka cutar da kanka. Don haka ya kamata malamai da ɗaliban ilimi su fahimci wannan abin da yake a cikin wannan maƙarƙashiya. Lallai mu kan ba mu son ƙasar Iran, ba mu son 'yan Shi'a wallahi. Muna ƙiyayya da su, muna ƙiyayya da abin da suka faɗa. Amma ƙiyayyar mu da 'yan Shi'a ba ta kai ƙiyayyar da muke yi da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ba. Waɗanda su maƙiyan Allah ne na fili da fili, waɗanda shekara da shekaru, ka diba tun 1940 something suke azabtar da Falasɗinawa. Babu taron da ba a yi duniya ba don a saman ma Falasɗinawa ƙasarsu mai zaman kanta, mai cin gashin kanta, amma Amerika da Isra'ila sun yi ƙememe sun hana. Wai yanzu dan Allah ya haɗa su faɗa da Iran wadda su ma shirye suke, sai ga wani ko dai wani ya ce wai makirci ne, ba da gaske suke ba, saboda yana son ya siyasantar da addini ya sa shi cikin siyasa. To ya kamata jama'a mu zama masu basira. Mu dai wannan magana ta faɗa babu wata maslaha ta wai ɓoye mu mutane na duniya a ce wai ba da gaske suke ba, wallahi ba zai yi ba. Ta wannan missiles ɗin da suke aikawa da mi da kashe ƴan junansu da suke. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar Iran nasara akan Isra'ila da Amerika. Ba musulmi baya da maƙiyi duniya wanda ya kai Bayahude. Allah ya gaya mana mafi za ka samu mafi ƙiyayya ga muminai su ne Yahudu, waɗanda suke da dama dama Su ne Nasara. Amma ba a ce muna yin Shi'a ba, duk da cewa muna da ƙiyayya da su, ba mu son su saboda suna zagin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba mu son su. Muna roƙon Allah, duk wanda ya zagi sahabi, ya Allah, tun a nan duniya, ya Allah, ka kaskanta shi. Duk wanda ya la'anci sahabi, ya Allah, ka kaskanta shi tun a nan duniya. To amma ƙiyayyen mu da su ba ta kai ƙiyayya ta da Shi'a ba, ta Yahudawa. Don haka wannan yaƙi da ake yi tsakaninsu, sannan tsakaninsu da Isra'ila, kuma ba ku sani abu tsakanin Isra'ila da wannan ya aiki su ka abin nan, Isra'ila da Amerika babu ruwansu wannan Shi'a ne ko wannan ahli sunna ne ko wannan ɗan ɗariƙa ne, su musulmi suka sani. Kamar da kasan musulmin Kiristoci na ƙasar nan ba su bambantawa da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ahli sunna, duk ɗai. To kada mu zama wawaye wanda ba su san siyasa ta duniya ba, ba san abin da suke ba. To don haka duk wani makirci da kake gani, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wa makru ula'ika, makircin waɗancan, makircin masu makirci, huwa yabu, zai lalace, ya tambaɗe, ya taɓalɓale, ba zai je ko ina ba. Don haka wallahi komi nisan jifa ƙasa ta yi. Duk wannan abin da kake gani Amerika tana yi, za lokaci zai zo, ko da ranmu ko ba mu nan, Allah zai kaskanta ta. Allah zai kaskanta ta. Ba dai ta ɗauki zalunci ba. Mu duba abin nan da aka zo da shi, aka samu wawayen Kiristoci a nan ƙasa, wasu suka goya musu baya, wai ana kashe Kiristoci, ana ba ma kisa ba, ana yi musu kashin gilla, ana musu kisan ƙare dangi, wanda kowa ya san a ƙasan nan irin cin kashi da ake wa musulmi, da Kiristoci ne ake mashi, da ba a zauna lafiya ba. Ku duba kwanan nan, kwanan nan mutane musulmi suna kan hanya a nan Filato aka zo aka kashe su, kuma shikenan. Kuma za ka ga duk inda Kiristoci suke majority, musulmi suke minority, za ka ga nan ne tashin hankali yake. Amma nan da suke minority a cikin gidajenmu, a Sokoto, a Zamfara, a Kano, a Kebbi, a Jigawa, lumi kake ji suna zaune cikin kwanciyar hankali, ba wanda ke taɓa su. Amma dan rashin imani, dan rashin son Allah, dan adawa da Ubangiji, wai su ce wai su ake wa kisan gilla. Wallahi ko su sun san cikin zuciyarsu ƙarya suke. Mu ake cuta. Kuma ba komai bane, wai yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'aba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Wai hasken Allah ne suke son su bice, su goge, su shafe. Sun ga musulunci ci gaba ɗaya yake. Yadda musulunci yake shiga South East, Iyamurai suna ta musulunta kamar wutar daji, wai shine suke son su tsaida. Allah ce ya ƙi wannan. Wallahi ko da kafirai sun ƙi, sai musulunci ya samu ɗaukaka. Yanzu ka gani mutane da abin nan suke shiga musulunci, kafin ka ji wai an ce musulmi wane ya yi ridda ɗaya, insha Allah sai ka samu Kirista 100 ya musulunta. Saboda musulunci na shi ya dace da ɗabi'a ma ta ɗan adam. Kiristiyaniti ko kusa wani logic ne ba na hankali ba. Annabi Isa Allah, Maryam Allah, sai wa kuma? Allah, Allah. Sannan in ka tambaye su Allah nawa, su ce wai duka Trinity ɗin nan wai guda ne. Kuma abu ne wanda mathematics bai ɗauka te, hankali bai ɗauka te, reality bai ɗauka te, hauka ce wanda baka ganewa, su ma ba su ganewa, haka nan suke tafiya. Dan shi ne kake gani da yawa Kiristoci waɗanda suke zuwa ƙasar Egypt da sunan su koyi Larabci, in Allah musu gaban ka sai su musulunta daga can. An kai su su koyi Larabci domin su zo su wa addini maƙarƙashiya, sai Allah wasu su ya cece su, ya taimake su da musulunci. Don haka shine ba su so in an kai zaman lafiya. Sun san daga nan zuwa wasu shekaru, in yanzu muna 65, abin nan 30 da su, Su Kiristocin. To in ana zaune haka, sun sani nan da shekara 30 masu zuwa, ƙila Kiristocin za su zama 'yan cikin cokali, shine ba su so. Kullum sun yi son su tada rigima. Wallahi jama'a, da a ce Kiristoci suka fi mu yawa a ƙasan nan, kun ga kowai maganan nan da ake yi wai ta karɓa karɓa na shugabanci, wallahi da ba a yi shi ba. Kaga wannan character ɗin da ake magana, wallahi ba a yi shi ba, dan su ba masu adalci ba ne. Adalci, musulmi shi yake da adalci, shi ne ɗan goyo, shi ne ya san karamci, shi ne yake da kunya, shi ne ya san ya kamata. Amma sufa wala ba su san shi ba. To wannan ne suke gani a hankali a hankali ana da'awa, Kiristoci suna ta shiga musulunci, shine ba su so. To amma dai waya aballahu, wallahi Allah ya ƙi illa an yutimma nurahu, sai Allah ya cika hasken shi da duk abubuwan da suke ɗauko izo ma mutane na makirci gehen addini, a kawo wasu abubuwa, a kawo rikici addini, a kawo ƴan mai tatsi ne, ce musulmi ne wanda ƴan mai tatsi ne ba abin nan aƙida ce ta kafirci, a kawo wannan aƙida, a kawo wannan aƙida, duka su ƙare. Mene a ƙarshe dai musuluncin nan zai samu, addinin musulunci zai samu ɗaukaka jama'a. Wa makru ula'ika huwa yabur. Don haka jama'a, ku kwantar da hankalinku. Shine Allah maɗaukakin sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalin shi. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ka yi ta damuwa, ka samu disappointment, ka samu depression ya Rasulullah, ba su kawai. Allah ya san abin da Allah maɗaukakin sarki yana da hikima da yin haka. Sai Allah maɗaukakin sarki ce:
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗin ni'ima da halitta da ya yi wa bayan shi. Mun ga can tun daga farkon wannan sura Allah ya ce wallahu khalaqakum min turab. Ya ku bani Adama, ya ku ɗiyan annabi Adam, Allah shi ya halicce ku daga ƙasa, daga turɗa. Annabi Adam kenan. Annabi Adam alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki ya mulmula shi da hannun shi da ƙudura, da ƙasa Allah yi shi. Kafin Allah maɗaukakin sarki ya busa mashi rayuwa, ya zamo jiki da jini da tsoka. Allah ya ce summa min nutfa. Bayan Allah ya halicce mu da ƙasa, summa min nutfa, sannan daga ɗigo na maniyyi. Ɗigo na maniyyi ɗin nan, lokacin da aka samu saduwa tsakanin mata da miji, tsakanin mace da namiji, maniyyi ya shiga cikin mahaifarta. Allah madaukakin sarki ya gaya muna cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cikin hadisi, kwana 40 za ta yi wannan mani zai yi, yana matsayin mani. Daga nan sun mai kunu alaƙa, sannan ya zamo gudan jini. Sun mai kunu mudga, sannan ya kasance tsoka. Daga nan kuma sai Allah ya mulmula mutum ya zama akan sura ta ɗan adam, sannan a busa mashi rayuwa. To shine na Allah yake cewa summa min nutfatin summa ja'alakum azwaja, sai Allah madaukakin sarki ya sanya ku a namiji da mace, shine azwaj.
Nan namiji da mace, kaga process guda na saduwar namiji da mace, sannan ya zama maniyi, sannan ya zama ɗigon jini. Cikin haka ikon Allah duka process ɗaya, kamar da kasan ruwan sama, za a yi ruwan sama, a mangwaro ya sha ruwan sama ya yi zaƙi, can wani ice ya sha ya yi tsami, can wani ice ya sha ya yi barci, duka yusqa min ma'in wahidin. Shi ma ɗan adam saduwa guda ce, amma Allah shi ke bambantawa. Wannan da tsakanin shi da matar shi sun sadu, sai Allah ya kaddaro da mace za a samu. Wannan Allah ya kaddaro da namiji za a samu, wannan tawaye za a samu, wannan tawaye a maza da mata, wannan namiji da mace, wannan mata duka, wannan maza duka. Kun gani? Allah ya ce wa ma tahmilu min untha wa la tadau illa bi ilmi. Babu wata mace nan min unsa al-mufrad fi siyaqi an-nafyi yufidu al-umum. Idan kalma ta zo a mufrada ce ɗaya, sannan kuma ga nafi, yana nuna generalization. To nan Allah ya ce wa ma, kun ga nafi nan, tahmilu min unsa, babu wata mace. To nan mace ko mace ta namiji, ta ɗan adam, ko mace ta dabba, ko mace ta aljani, Allah ce babu wata mace da take ɗaukar ciki, wala tada'u, babu wata mace da ke saukar da ciki ta haihu, illa bi ilmihi, sai da ilmin Allah. Allah. Jama'a, asibiti guda yanzu idan ka je asibitin Wuse ka ce a baka list ɗin wanda suka haihu kawai wannan wata, za ka sha aiki. Ka matsa ka je Garki, ka je private asibiti. To Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana nan, ba wata min unsa, wata mace da za ta ɗauki ciki ta aje shi, illa bi ilmi, sai da ilmin Allah. Allahu akbar. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, sannan babu wani wanda Allah maɗaukakin sarki zai raya rayuwar shi ta yi tsawo, sai ka ga wani ya shekara 70, wani 80, kai wani 100, wani har ya haura 100 ɗin. Wala yanqusu, haka nan wanda Allah ke takaita ma rayuwar shi ta zama gajeruwar rayuwar Allah ya mashi. Kila ana haihuwar shi wani tun yana jariri, wani shekara 2, wani 7, wani 10, wani 30, bai doguwar rayuwa ba. Allah ce wala yunqasu min umrihi, ba wanda za a rage daga rayuwar shi, bai doguwar rayuwa ba, illa fi kitab, face yana nan cikin littafi lauhil mahfuz, rubutu yake. Kullu zalika fil kitab, kullu zalika ala Allah wa zalika ala Allah yasir. Mai sauƙi ne ga Allah. Lauhil mahfuz kullun tun lokacin da Allah halicci sama da ƙasa ce ma alƙalami, awwal ma khalaqa rabbuka alqalam, fa qala uktub, qala wa ma aktub. Yace mi zai rubutawa da Allah halicci alƙalami? Yace mi zai rubuta? Ce ka rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har tashin alƙiyama. To suna nan a cikin littafi, ba wai daga baya ba ne. A'a, duk abin da kake gani yana cikin littafin da ba a gogewa, ba a shafewa. Inna zalika ala Allah yasir, sani dai wannan al'amari, wannan abu mai sauƙi ne ga Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu akbar. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها Wataral fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah dai madaukakin sarki ya ci gaba da ƙirga da gindaya wato ni'imomin shi da yawa ɗan adam. Dan shi ne can sha faɗa aya, in ta'udu ni'matallahi fala tuhsuha, idan wai za ku ƙirga ni'imomin Allah ba ku iya ƙirga su. Ga wani abu Allah ya ce wa ma yastawil baharani, gulabe biyu ba su daidai da juna. Wani gulabe ne? Haza azbun, wannan dai a marmaro ne mai zaƙin ruwa, azbun furatun, mai daɗin ruwa wanda in ka sha ga ƙamshi ga daɗi. Sa'igun sharabu, wanda shan shi yana saukar da abin nan maƙoshi, ga daɗin sha sannan yana kashe ƙishi. Ruwan yana tafiya lafiya lau a cikin maƙoshin mutum. Wa hadha milhun ujaj, da kuma gulbi ko marmaro wanda irin teku, ruwan teku ba ka haɗa ruwan teku da ya zama milhun ujaj, ruwa ne na masu gartsi, masu na gishiri, masu yankan maƙoshi, ba ka haɗa su da wannan ruwa na marmaro mai daɗi, mai ƙamshi, mai kashe ƙishi, daɗin sha, da wannan shi kuma gishiri ne mai gartsi. Allah ya ce wa min kullin, daga kowane, ta'kuluna lahaman tariya, za ku ci nama tsariyan ɗanye, fresh, shine tsariya. A wancan manya-manyan gulabe ana samun manya-manyan kifaye, irin wannan kifin, irin waɗannan kifaye manya, irin su dolphin, irin su dolphins, ko su ba irin na teku ba ne, irin na teku ne ko irin su giwar ruwa, ina ga duka daga manya-manyan gulabe ko. Sannan akwai na ƙananan ruwa waɗanda su ba irin wancan ruwa suke ba, ƙananan ruwa irin su talafiya, irin su ga sunan ƙananan ruwa ma, irin wannan ruwan mai kyau za ka same su. Allah ce kowane ciki, ba wai wancan matacce ba, ba baharul mayyit ne ba, ba gulbi ba ne, ba teku ba ce wanda duk abin da ke cikin ta sai ya mutu, mataccen abu ne. A wannan ko ita rayayya ce, amma kowane cikin su akwai halittar da za ta iya rayuwa cikin wannan, ba za ta iya rayuwa cikin wannan ba. Ba nema ce ta Allah ba? Allah ce wa tastakhrijuna hilya, cikin ni'ima Allah madaukakin sarki, cikin wannan teku ɗin nan sai ku fitar da ƙawa, shine lu'lu'i da murjani da wasu kayan alatu na ƙawa, duk cikin manya-manyan ruwa ake samun shi. Irin wannan lu'lu'i da murjani wata halitta ce Allah ya za ka ganta da kwasfa haka, za a faza sai a ga lu'lu'i, kayan abin nan ado ne da ƙawa na mata. Allah maɗaukakin sarki ya ce talbasuna hawa da kuke sawa. Wataral fulka, Allah maɗaukakin sarki ya ce sai ka ga jirgin ruwa fihi, a cikin wannan ruwan, mawahira, yana zagayawa ya je wannan ganga ɗin ya koma wannan, yana transportation na mutane da kayayyakinsu. Litabtagu min fadli, domin ku samu falalar Ubangiji, abin da yake wannan ƙasa wanda can waccan ƙasa babu, a ɗoka a kai musu, su kuma abin da suke da shi can a ɗoka a kawo, kamar akwai su ciki. Yanzu ka duba irin ƙasar Saudiya, abubuwan da Saudiya ake shukawa ‘yan kaɗan, ‘yan ƙanƙani ne, amma babu abin da zaka je baka samu ba, kai ma zaka same shi fiye da ƙasar da ake yin shi. Jama'a, dabbobi wannan a Saudiya wani lokaci sun yi arha fiye da inda ake musu supply ɗinsu. Ka gani? Taƙaice dai Allah ya gaya muna wasu daga cikin ni'imomin Allah. Yanzu aka koma kawai gehen teku jama'a da gehen ruwa. Da Allah ya so jama'a aka maida duk ruwan duniya ya zama kamar ruwan teku, ya kake gani? Za ka iya sha? Ruwan teku ɗin nan da ma ka daure ka sha fa, suna iya lalata hanjinka fa. Cuta ne. In ma ana son a yi amfani da ruwan teku, sai an bi processes da dama kafin a tsaftace su, a ɗebe musu wannan gartsin, a ɗebe musu kaza, a ɗebe musu kaza kafin a iya sha. To da Allah ya mai da ruwan gaba ɗaya haka fa, To kuma da Allah ya mai da ruwa shi kuma gaba ɗaya irin ruwan marmaro ne, ba za su ishi duniya ba. Yanzu idan ka duba duk duniya, inda ruwa yake ya fi inda babu ruwa. Ka je ka ɗauki map ka gani, za ka ga inda ruwa yake da yawa ya fi inda babu ruwa. Saboda me? Cikin hikima ta Allah duka rayuwarmu ta ta'allaka da ruwa. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Duk wani abu da ka sani na da mai rai da wanda bai da rai, ruwan shi da sustenance nashi da tabbaci nashi ya ta'allaka da ruwa. In babu ruwa ba zai yi ba. Duk waɗannan abubuwa da kuka gani, da fenti da za a yi, da gini da za a yi, sai an kwaɓa siminti, duk ruwa ake buƙata. Fenti ma in za a zo za a zuba mashi ruwa. Mina ne duk abin da ka sani, babu abin da duniya baya buƙatar ruwa. Cikin hikimar Allah sai ya muna ni'ima, ya sanya ruwan nan ya fi komi yawa a duniya. Kun gani? Sannan cikin wannan ruwa ɗin, bayan muna abin nan da shi, Allah ya gaya muna cewa ga wannan dabbobi, yau kana son ka ci wannan kifi na teku ne, wannan kuma na ƙananan ruwa ne. Ka gani? Wannan lu'ulu'i ba a samun shi a cikin ƙananan ruwa sai manyan ruwa. Wannan murjani ba a samun cikin ruwa kaza sai ruwa kaza. Ba ni'ima ce ta Allah ba? Allah ce wata ralfin fi mawaqir, ka gani suna ta jego, suna kai kawo. Ikon Allah jama'a, wallahi shi yasa jirgin ruwa yake iya tafiya akan ruwa bai nutse ba. Yanzu da za ka ɗauki dutse, ɗan ƙanƙanin dutse, ka sa shi ka jefa cikin ruwa, jama'a, zai tsaya? Da Allah sai ya sa jirgi, sai ka gani yanzu jama'a, kun san akwai jirgin da ake wata a watanni ana loda shi, kaya ɗaya ne ake ta loda mashi. Ko yanzu da aka samu ci gaba na na'ura suna lodi, amma za a ɗauki lokaci ana ta mai lodi, ana kuma sama ruwa bai nutse ba. Ya yi tafiya ta watanni, ƙila daga Asia ya zo har Afirka, yana ta tafiya ta ikon Allah. A yi rayuwa nan, mai sallah ya yi sallah, mai karatu ya yi karatu, mai cin abinci ya yi karatu, mai lalaci ya yi karatu. Wasu har su je cikin ruwan, cikin jirgin ruwan su yi ƙwallo. Malam, duk wanda ya gani jirgin ruwa ya san akwai iko Allah ciki. Duk wanda ya taɓa shiga jirgin ruwa ya san akwai ikon Allah, ba ƙarami ba. Allah ce tabtagu min fadli, domin ku nemi da falala Allah, wala allakum tashkurun, ko cewa za ku yi tuntuni ku gode ma Allah akan wannan ni'ima. Amma mutum nawa ke wannan? In Allah ya so wannan process, wani zai zo ya ce maka shi ɗan science ne, ai wannan dalilin da yasa issue ne na physics, in iska yana abin nan ba zai nutse ba. To wa yasa wannan? In Allah ya so, waɗannan asbab ɗin, dalilai ɗin, sai su ki aiki. So da yawa, so nawa aka yi likita, in kwana ya ƙare, idan rashin lafiya ta zo, duk abin da za a wa mutum da maganin da za a sa mishi da allurar da za a yi mishi, duka an yi komi, amma duk dalilai da ake ɗauka, amma kwana ya ƙare, Allah ya nuna ikon shi, wannan duk maganuka da aka yi wallahi sai su ƙi aiki. Saboda Allah yana so ya nuna musu ba shi ke, Allah ya sa wannan musabbabi kawai, Allah yana da iko, shi ke sa abu yayi. Haka duk wata magana physics, ai iska ne ake busa mashi yake mi da sauransu, ina, Allah shi ke da iko. Na'am.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna ni'imar shi da yawa bayan shi. Allah ya ce yulijul laila, Allah shi ke sanya dare fin nahari a cikin yini, wa yulijin nahara fil layl, kuma shi ke sanya yini a cikin dare. Yanzu muna marece, kaɗan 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 sai kaga dare na shigowa. Yanzu dare yana shigowa a hankali, an jima kaɗan sai rana ta faɗi. Ana nan dare yana yi, yana yi, yana yi, can wajajen lokaci. Wani ubangiji zai iya zo muku da daren? Saboda dare da rana dukkan su ni'ima ne jama'a. Shin ka san bacci da za ka yi a cikin dare na awa 2 ya fi baccin da za ka yi a rana na awa 5? Saboda a lokacin dare akwai wani sinadari da Allah ya saka wanda zai sauko ga idonka da jikinka wanda zai baka natsuwa. Masu bincike sun tabbatar da wannan. Shine Allah ce waje annan laila libasa waje annan nahara ma'asha. Ita kuma dare lokacin hutawa ne, rana lokacin neman abinci ne. Ko New York da ka sani ake cewa wai gari ne na 24 hours, gaskiya ba gaskiya ba ne. In dare yayi ana zuwa a kwanta. Lallai akwai wuraren da suke 24 hours, kamar da kona Abuja ba akwai pharmacy da 24 hours ne ba. Amma za ka gane lalle Allah ya sanya dare wajen hutawa. Ko su idan je wani lokaci bacci suke masu supermarket ɗin 24 hours, sai ka zo ka kwankwasa musu emergency. Amma inda rana ne fa, a asibiti ma in dare yayi dare, su ma likitocin da nursing ɗin nan ta yaya suka su kwanta, sai ɗan an neme su emergency. Kaga mu'jiza ta Ubangiji ko? Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Idan rana ta waye sai a je a nemi abinci. To duka ni'ima ce ta Allah fa. Ba nan ta tsaya ba, wasu shamsa, Allah ya hore a rana wal qamara da wata, kullun yajri li ajalin musamma. Kowannen su yana tafiya zuwa wani lokaci da aka keɓance mashi. A wani lokaci, lokacin sanyi, sai ka ga a rana ta fi zama ƙanƙanuwa, ƙila wasu wurare awa 12, wasu 13. Idan lokacin zafi ya zo sai ya zama a dare abin nan ya fi tsawo, ita kuma rana ta zama ƴar ƙanƙanuwa, babu tsawo, ƙila 12. Akwai lokacin da za su zama awa 12 daidai daidai wa daida. Akwai waɗanda fa jama'a dare ɗin tsakanin faɗuwar rana da alfijir bai wuce awa 6 ba, awa 7. Yanzu irin ƙasashen Turai akwai masu azumi wajen awa 10. Allah shi ke yin haka saboda hikima da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Zalikum Allahu rabbukum. Wannan shine ubangijin kulahul mulk, wanda mulki ya tabbatar mashi. Wallazina tad'una, kun ga wannan ko? Wannan aikin Allah ya ko ya ce to waɗannan da kuke bauta wanda ba abin bauta ba, min dunihi, koma bayan Allah, ma yamlikuna min qitmir. Wallahi ta duk da yana ta cikin guntsun dabino ba su iya, ba su da shi. Kun san dabino ko? Dabino in ka buɗe shi akwai wani ɗan zare na nan wanda yake tsakanin ƙwallon dabino da naman na dabino, shi ake ce ma qitmir. Mala Abubakar, akwai dabino wajen mu gwada musu dan shi practically. To ko shi ka san wajen Allah ya madaukakin sarki, wannan ƴar jelar da kake gani ko ita ba su abin nan, ba su da ita. Allah nuna maka irin rauni da waɗanda suke bauta ma abin wani bauta wanda ba Allah ba, da shi wanda ake bauta ma da wanda ke bauta ɗin. Bayan kaga Allah ya kawo duk wannan abin da yawa ɗan adam na hore rana da wata, yadda suke tafiya, kowane su yana tafiya, kullum fi falakin yasbahun, kowane su yana da hanyar shi wanda yake tafiya. Ka duba rana fa jama'a, ranan nan da kake gani kamar tsaye, an nuna a cikin sakan ɗaya tana tafiya wajen kilomita ya kai kilomita 200. Sakan ba minti ba da take tafiya.
Wani irin kuma duk cikin sararin samaniya Ubangiji take tafiya. Kullum fi falakin yasbahun. Sannan waɗannan halittu da Allah ya sama, rana da wata da Jupiter da Neptune da wani iri, kai kan wasu duniyoyi ne waɗanda wasu ma ba a gama discovery ɗinsu ba. To waɗanda kuke bauta, ko wannan jelar ta cikin guntun dabino ba su iya mallaka. Wannan kaga kenan Allah yana kiran su logically cewa ku za ku bauta ma Allah maɗaukaki. Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allahu akbar. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce waɗannan da kuke bauta makoma bayan Allah, a ƙaddara ma ku kira su, la yasma'u du'a'akum, kiran da kuke musu ba su ji dan ba su da rai. Gumaka ne kuka sassaƙa, itace ne kuka sassaƙa, ko gaci ne ko sanholama aluminium kuka narka kuka yi gumki kuka ce wai shi Allah. Allah ce la yasma'u du'a'akum, ba su jin kiran, ba su da rai. Walau sami'u, a kaddara ma, a kaddara balle ma ba su ji. Walau sami'u, ko da sun ji, mastajabu lakum, ba su iya karɓa muku. Ko a kaddara sun ji, ba su iya karɓa muku. Wa yawmal qiyamati, ku sani in ba ku bauta ma Allah ba, ba ku tuban ma Allah ba, idan aka zo ranar alkiyama, wa yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce muku da akan shirkar da kuke yi muku. Istabara altabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw an-nar wa taqatta'at bihim al-asbab. A ranar lahira haka za a yi, waɗanda suka bi da waɗanda aka bauta ma da waɗanda suka yi bauta, kowanensu, su wanda aka bauta ma za su yi mi, za su abin nan baranta da su, su ce wallahi wallahi ba mu suke bauta ma ya Ubangiji. Mun ga annabin Allah, Annabi Isa ma da ake bauta ma, sai Allah ya tambaye shi gaban kowa. Allah ya tambaye shi ya ce, shin wai waɗannan su ne kuke abin nan suna bauta maka? Wa iz qala Allah ya Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya Isa, kai ka gaya mutane su riƙe ka abin bauta da kai da mahaifiyarka a bar Allah. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqi. Ya Ubangiji, wallahi bai kamata gare ni in faɗi abin da ban da iko. In kuntu qultuhu faqad alimta. In na faɗe shi ka sani Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Allahu akbar. Su ma mala'iku masu bautan mala'iku, Allah ya gaya muna wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn bal aktharuhum bihim mu'minun. Duk waɗannan Allah zai tambaye su. To shine barantar da za su yi gare su, shine Allah ne yake cewa wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, wa ranar alqiyama za su kafirce muku, za su butulce muku, za su baranta gare ku game da shirkar da kuke kuna hada Allah da su, ce wallahi su ba su sa ku ba, kuma ba su ma san ana yi ba. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Allah madaukakin sarki ya ce ba mai iya baka labarin abin da zai zo ya faru mislu khabir, irin masanin gaibu, irin Allah Maɗaukaki, irin Allah wanda ke ba da labari, al-khabir mai ba da labari shine Allah. To kuma yanzu shi ya ba da labari abin da zai faru a gobe kiyama. Don haka kenan amfanin ilimi aiki da shi. Duk wani mai shirka ko ƙarama ko babba, ta zuwa tun daga fara da ta zuwa ta boka har zuwa wadda ta kai ga bautar aljannu, nan daga zuwa jan bautar zuwa jan boka, kada ka ɗauka wai ba abin nan ba, shirka za ka yi. Dan za a ce maka ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, in kai kada ka yi sallar la'asar, ko in kai sallar la'asar ka yi aralla ka taɓa al'aurarka ka je ka yi sallah saboda duniya. Allah ya tsare mu. Jama'a, nan ya kamata mu dakata.
Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai tambaya ko ƙarin bayani?